Sunana Alhaji Yakubu Mika'ilu Mai Leda, ajiyan Sharaɗa.
To ranka ya daɗe, za mu so mu ji sunan kamfani da ma irin abubuwan da ake gudanarwa a cikin kamfani.
Wannan kamfani sunansa Rauda Plastics, kuma muna aikata leda a ciki da ƙaramin size da babban size wacce talakawa suke amfani da ita.
To daga ina kuke samo abubuwan da kuke yin wannan nau'in leda?
Daga inda muke samun kayan aikinmu, muna samun sa a akwai kamfanoni da suke ɗaukar nauyin kawo materials, kuma a taƙaice akwai kamfani wanda yake to alhamdulillahi. Kamar yadda kika tambaya, farko wannan kamfani na fara daga talla ne. Ita wannan sana'a ta leda kusan zan iya cewa arewacin Najeriya ita ce sabuwar sana'a da ta fara zuwa aka karɓe ta. Domin kafin zuwa wannan sana'a ta leda, shekaru kamar 50 da suka wuce, sana'a yi a Kano ba ta wuce kayan koli ba, gishiri, sukari, sannan ma omo sama-sama ne. To gabaki ɗayan wannan abubuwa ana ƙulla su a takarda ne da jarida a yaga a ƙulla, babu wani mazubi. Wanda suka samu kansu a wancan shekaru, shi kansa cefane lokacin ana yo shi a cikin hula ko kuma ka zubo aljihu ko a takarda. Amma ba irin wannan kayayyaki na zamani a wannan lokaci, wanda leda ita ce kusan zan iya cewa ita ce sana'a ta zamani da ta zo a wancan zamanin. Na'am.
To ranka ya daɗe, yaya capacity na production ɗin kayayyakin ku da sauran kamfani, ko za ka ɗan kwatanta mana?
Eh, production ɗinmu ana yi, alhamdulillahi. Shi production baya yiwuwa, na farko dai sai ka samo jama'a. Sauran mutane wanda ba su da sana'a, to sai ka jawo su, ko mutum ya yi karatu ko bai karatu ba zai iya wannan sana'a tamu. To da haka ne ake gina factory har a samu a ci gaba.
Ranka ya daɗe, kamar yadda ka faɗa, production baya yiwuwa sai da matasa. To adadin matasa nawa wannan kamfanin ya gina? Adadin mutane nawa ne a ƙarƙashin wannan kamfanin?
To wannan kamfani sanda na fara, aka fara buɗe shi, akwai mutane za su kai 50. To amma kasancewar da zamani ke tafiya, a yanzu zancen da nake miki bai fi mutum 20 ba.
Ko me ya jawo haka?
To yadda ƙasa take tafiya ce haka.
To Alhaji, wane irin matsaloli ne suka fi ɗawainiya da ku a wannan kamfani?
Abubuwan da suka fi ɗawainiya da mu, na farko tsadar kayayyaki, wanda kullum sai a ce dala ta yi sama, naira ta karye. Dala ta yi sama, naira ta karye. Kana ajiye da kayanka kana sayarwa, sai a ce dala ta karye. Dala ta ƙaru, kaya kuɗin Najeriya sun karye. Saboda haka kana da kayan miliyan 10 a ajiye, zai iya dawowa kamar miliyan 9 ko miliyan 8.5. To ana yi kuma ana cin abinci, ana sallama leburori, ana komai. To Wayi gari ba sai dai ka tsinci kanka a wani hali.
To baba, me yake kawo tsadar leda duk da cewa a Najeriya ake yi?
To, tsadar leda, kamar yadda na gaya miki, tsadar kayan material da muke saye. Wata material ɗin ana yin ta a nan Najeriya, wata kuma ba a yin ta. Saboda haka kana sayan abin da kake sayansa kamar mu ce 12,000. Magana ake yanzu ta tafi 60,000 da wani abu. Mu bisa al'adarmu ta Hausawa 'yan Kano, 'yan Arewa, ba mu da wata dabara da ya wuce a cikin sana'a ka matsa da addu'a. Inda wanda yake cutar da kai Allah ya nuna maka shi, to rannan sai ka ga in da laifin a ɓoye yake, sai Allah ya fito maka da laifin fili. To kaga kana da hujja, shi ma kansa ya san ya yi laifin. Hukumomi da sauran masu sana'o'i duka, ba ma sai kamfanoni ba, abu ne wanda muka gaje shi. Talaka duk inda yake a duniya ƙarƙashin hukuma yake. Kuma in mutum ya kai matsayin ya biya haraji, in ya biya ba laifi ba ne ya biya. Domin zai kasance a ce ba ka biyan, gwamnati ba ta samun komai a gurinka. Gara ka zama kana daga cikin wanda ake samun wani abu a gurinsa. Saboda haka tsakanin mu da su muna zaune lafiya. Illa abin da ba a rasa ba.
Baba, ko akwai wani saƙo da kake da shi ga kwastoma dangane da nau'in kayayyakin ku?
Ina da saƙo ga kwastoma. To amma saƙon so da yawa kayayyaki su suke tallan kansu da kansu. Kowane kaya shi ke tallan kansa da kansa. Ala misali, kika saya yau ya dameji, kika daure gobe kika kuma saya ya kuma dameji.
Jibi ba za ki dawo ba.
To jibi ina ganin gaskiya zai wahala ki kuma saye. Amma idan kika saya yayi kyau, kika kuma ya sayi kyau, to ko da aike za ki yi kasuwa sai ki ce a sayo min leda mai iri kaza, mai suna kaza. To kin ga ta tallata kanta da kanta. Na'am.
To ranka ya daɗe, ga wanda ya kalli program ɗin yana so ya mu'amala da kai, shin ta wace hanya zai same ka? Yana so ya mu'amala da Rauda Plastic, ta wace hanya zai same ka?
Hanya abu ne mai sauƙi, tunda Allah ya kawo mana ci gaba na duniya, ga waya. Kuma duk ledar da kika ga an buga tana da rijista a gwamnatance. To kuma da lambar waya ainihin mai wannan kaya. Za ka iya bugo masa waya. Ni a kamfanina abin da ba na faɗawa kwastoma daga nesa farashi. Amma zan iya gaya masa za mu iya mu'amala da shi ko kuɗi kaɗan ko tsaka-tsakiya ko da yawa. Amma in ba mun zo mun zauna da kai ba, ba za ka taɓa jin farashi a bakina ba.
To baba, baka faɗi lambar wayar da za a same ku ba.
Da na so ki ina sai da kayana 5,000. To, mai sayen ya je zai sayar 5,500 ko da 300 ko da 200. Shi zai samu wani abu a jiki daga dai naira 100 zuwa 500. To shi kenan yana sayarwa, yana sayarwa. Akwai lamba a jikin ainihin ledas biyu. Sai ya ɗau wannan lambar, kai kuma mai kamfani sai ya bugo maka waya. Ba siye zai ba fa, Amma yana so ya ji lambar tana yi ko ba ta yi, ko kuma a'a, yana so ya je da abin yake. Sai ka ce ai kaza ce. To sai ya ji wancan da ya saya ya samu 300 da shi ko 200 ko 500. To da karan nan sai ƙyashi ya shiga. Ai mun san abin da kuke sayowa, kaza kuke sayowa. To wannan wani sirri ne na kasuwanci wanda nake ganin wanda duk ya ji wannan program namu shi ma zai ɗau hannu. Wannan kamfani yana bayan gidan Alhaji Garba Mai Sikeli mai rasuwa, Allah ji kansa, mai maganin gargajiya wanda ake ce Alhaji Garba Mai Sikeli, wanda fitaccen mutum ne a Kano. To muna kira Mai Sikeli Road, sunan layin mu kenan, Mai Sikeli Road. Kuma wannan kamfani na Rauda yana bayan gidan Mai Sikeli. Saboda haka namba wayata akwai 08036168511. Za a iya samun na ta kan wannan layi 08036168511. To insha Allah aka buga za a same ni.